Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Sirrin Ma'aurata. Kamar kowanne mako, a dukkanin ranar Talata muke gabatar da muke kawo muku wannan shiri daga nan tashar Mujallar Matashiya a dandalin sada zumunta ko kuma dandalin kafar sadarwa ta YouTube, wanda muke tattaunawa da Malama Fatima ta Sallah Nabulsi Bako, wadda aka fi sani dai da Malama ta Sallah. Da ita muke gabatar da wannan shiri. Kamar yadda kuka kalla a makonni 2 da kuma mako 1 da ya gabata, na tabbatar kun ji daɗin yadda shirin ya kasance. Kuma insha Allahu a wannan rana ma muna tafe da maudu'i wanda za a tattauna a cikin wannan shiri mai albarka. Kuma na tabbata insha Allahu za ku ƙaru da abubuwa daban-daban, tun daga waɗanda suke da auren da iyaye, kai har ma waɗanda suke shirin shiga daga ciki. A wannan lokaci malama ta shirya tsaf, kuma zan haɗa ku da ita domin ta yi sallama a gare ku. Malama, barka da zuwa, sai ki sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To wa alaiki salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu, ya gajiya?
Alhamdulillah, gajiya tana insha Allah.
An sha fama da shirin da muka gabatar a makonni 2.
Ah, masha Allah.
To, a malama, a wannan rana abin da za mu kalla shine musamman yanayi na yanzu.
Na'am. Na'am.
Ba daɗewa za ki ga daga zarar an yi aure lokaci ƙalilan, wasu watanni, wasu 'yan ƙididdigaggun shekaru, wasu ma kwanaki za a kira su, sai ki ji an ce aure babu.
Na'am. Ya subhanallah.
Ko da ba a ce babu ba, za ki ji ana ta samun matsaloli daga ɓangaren ma'auratan.
Gaskiya. Gaskiya.
Abu ne da yake kusan za a iya cewa sirri ne, tunda kowa da irin ɓangaren matsalar da yake fuskanta in aka samu irin wannan.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To mu dawo baya kaɗan, tun daga gina aure,
Na'am.
mu kalli ɓangaren namiji ko maza. Wane irin namiji ya kamata iyaye su ba wa 'yarsu, ko kuma wane irin namiji mace ya dace ta aura?
Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana wa habibina wa qudwatina Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
‘Yan uwa masu albarka, da lokaci mai albarka, da wannan gidan TV na mai albarka, da masu sauraro masu kallon mu masu albarka, da mu masu gabatarwa masu neman albarka. Ine mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaiki salam wa rahmatullah.
To, Malam Abubakar ya yi tambaya akan al'amura matakai biyu ko uku masu ƙwari masu kuma buɗi wanda za su tabbatar da alkhairi ga aure. Babu shakka aure baya taɓa yiwuwa sai da tarbiyya.
Na'am.
Tarbiyya kuma ta addinin musulunci. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna mana cewa idan mutum ya zo neman ‘yarku aure, ma'abocin tarbiyya, ma'ana wanda ya samu tarbiyya ta addinin musulunci, ya samu tsari akan doron shari'a, ya kuma zama wanda isan kansa, ma'ana wanda iya nema da ciyarwa da tausayi, ku ba shi aure.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan ƙarin ne duka ban sharhi ne akan ne magana tasa da ya ce idan mutum ya zo muku wato da ɗabi'a wannan a ba shi aure.
Na'am. Na'am.
Idan ku aka hana shi, to fitina za ta faru a ban ƙasa, ma'ana da ɓarna.
Na'am.
Wannan wato mutum da ake nema a ba aure tun farko, iyaye kada su sa wa idanunsu kwallin duniya, su sanya wa kansu ga kunnuwansu gangar kiran jin daɗi ta duniya, su sa wa halafuzansu wato saɓa magana ta gaskiya.
Na'am.
Idan aka yi wa wa'annan idanuwa ka sa musu kwallin duniya da kuma jin gangar duniya da kuma saɓa faɗar gaskiya, babu shakka ba za a saurari namijin da i dace ka ba ‘yarka na gari ba. Namiji na gari wanda i dace tun a farkon zuwansa da alamarsa da komai ake ganewa, ma'ana namijin da yake na kirki wanda ya samu tarbiyya ba da kansa tsaye ma yake zuwa neman aure ba. Akwai hanya guda biyu zuwa uku, Malam Abubakar.
Na'am.
Ta farko, in kunya ta kai kunya bai iya tunkara iyayensa da magana aurensa.
Akwai malaminsa, akwai wani babba nashi, akwai wani da yake jin nauyinsa zai fara gabatarwa. Shi ya gano farko ba da ya garinya ga iyayensa, amma bai ɗorar da komai a kai ba. Iya so iya a gaya wa abbansa ko alhajinsa ko ne je a shigar masa da magana auren. Ma'ana kafin ya je ice a shigar masa da magana auren, shi ya sanin abin da ita ka ma'ana ka ji makaho ya ce a zuwa wajen san jifa ya taka dutse.
A zo a yi wasan jifa aka ce. Mm.
Ma'ana ya san ya kammala wajen abin da zai ɗaga mahaifinsa hankali shine karatunsa na addini ne ko na zamani ne.
Na'am. Mm.
Yana da cikakkiyar sanin damar cewa ya ɗan binciki abubuwa na shari'a ya san su. Sannan yana da wani abin yi, domin mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku man istada minkum alba'ata falaysa zawj.
Mm. Mm.
Duk wanda yake da ikon dama yake dan abu, alba'ata shine dan abin da irika a hannun shi, sana'a ce ko kuma wani abu ne wanda yake da shi, ma'ana ice a zuwa kai ko ɗata yake zuwa sai yana da abin da zai ci riba, zai ci da kansa, ya ci da wani abinsa, to babu shakka an san zai iya riƙon aure.
Na'am.
Hikimar mutan da haka yaro ba ma a bashi aure da ala sai an san ya iya riƙe dabba, ma'ana an bashi ɗan abin kiwon tun daga yaye, kakashi take sako shi akuyarsa a nan gaba.
Mm. Na'am.
To yaron wannan abin duk mutumin da ya saba kiwo zai iya riƙe aure.
Mm.
A yanzu da babu maganar kiwo, duk mutumin da isaba sanin cewa tausayawa a gidansu yana ɗan shigar da wani abu iyaye suke ci, zai iya riƙe aure. Amma iyaye ba sa kallon duka wannan, kuma su yaran ba sa kallon ƙoƙarin suke suka ɗan haɗa ɗan wasu ƴan dubunnan su na kai kuɗin zance, sai a ce ana jira za a samu na wannan ɗin na kaza na kaza, ko akwai ƴan uwa su taimaka.
Mm.
Wannan kwata-kwata ba wanda ya san tsarin a bashi ya ba ne.
Na'am.
Wanda yake sana'ar nan ya san ya riƙe labarai cewa ko da ƴar tire da ake a ƙofar gidansu ko wani abu yake, kuma ga abin yana haɓaka aga yana ci gaba. In ya zo da magana aure, iyaye ku saurare shi. Da haka ba zai je kai tsaye ta wata ba su aure ba, ba zai taɓa ba. Kunya da Allah ya arawa mumini kuma ya ba mu a tsarin mu na wato wannan ɓangare namu da muke Hausa Fulani.
Na'am.
Da kunya ka tunkari iyayenka da maganar aurenka. Za ta gwada amma har ya ma yana jin kunya a kawo ta ga matarsa ga mai dan kakkaucewa saboda mai kunya nan da take, domin ita alhaya'u khairun kullu, haka annabi ya ce alhaya ita kunya dukkaninta alkhairi ne.
Mm.
Dan haka gaba ɗayanta ba abin da aka ce a cikin kunya an dan cire wani abu kai. Dan haka idan ya tashi zai yi ƙoƙari ya tura wanda ya aminta da shi, wala wanda ya tura ɗin nan ɗan uwa ne na mahaifi, ma'ana irin ƙaramin baba wanda ya isa mai nutsuwa ya yi auren ya sani, wala malami ne, to ko kuma wanda izo isamu ije i duba masa daga ciki.
Na'am. Mm.
To a wannan ake zuwa da an zo da magana uban daman ya san ɗansa ya kai, shi ma yana so ya ce zo kai auren. Ai da iyaye ne suke ɗaukan auren su ba kana zo kawai abokan sai gano ya ce na gama kawai aure zan baka, kuma dole ka karɓa ba ka taɓa musu.
Mm.
Wa a da can wani bai gama tar ba yake aure. To aka ga wannan lokaci na canja, tunda karni ba da karnin, karnin ba da karni na canja.
Mm.
Saboda haka wannan sai aga ba akwai wani abu da aka dinga samun ɗan rashin jin daɗi aka dinga kyalewa, to sai aga aka sami gyara. To inda iyaye suke so sai suka ajiye ba za su nemi ɗan ba, amma in suka ga yana ƙoƙarin sana'a yana ƙoƙarin nema da kansa suke cewa da ka nemo abokiyar zama. To haka da ya zo da magana auren iyaye sun san me kula da sana'a ne ko me ai ma aikin yake ba mai wasa da aikinsa ba ne.
Mm.
Na gwamnati ne, kada ɗa ne yake aiki yake wasa da aikinsa, ka tabbata kai ma aure aiki na fa zai rasa shi.
Na'am.
Tunda me yasa in bai kula da aikinsa ko na sana'a ne yake wasa da sana'arsa, wataran abin sana'ar nan zai ƙare. Da haka da an shigo da maganarsa za ka ga an zo iyaye sun hoɓa sun na'am. To su kuma iyayen fa su suke zuwa je su tambayi, har yanzu na ga muku wannan tsarin akan shi muke, gidan magabatan mu akan suke, haka gidaje duk iyayen su tarbiyya haka suke.
Na'am.
Dan ba za a baza ce to ɗana ya ga ‘yarka ko ‘yarku yana so, shi ba uban ba ma shi zuwa wakilansa ne, ba uban ba ma shi je da kansa ba.
Mm. Mm. Ko ƙani ko maƙoci ko aboki ko malami.
Eh, to ɗanmu ya yawa ɗanmu ya ga ‘yarku yana so, an masa izini ya zo ya zance, ni baka baki, an masa izini ya zo ya zance, to a ɗan ba mu lokaci.
Mm.
A to ki tambayi yarinyar nan kishiyar uwarta ko ‘yar uwa ko uwar, wane ya gano ta yana magana. Daman can su ɗan ga juna su ɗan yi murmushi, ya ɗan ganta ya ɗan wuce ta ɗan kalla ta ɗan mata kallo ta ga ta ɗan yi haka alama tana so, amma ka aka ta sha kunu ta buga maka rara ba a hankali, in ba tana da jin ba ta ba ta son ka, in ba akwai jin ba ba ta son ka.
Mm. Eh.
Sai a ba a hankali da an tambaye ta aka ta ɗan su ta tana dariya ko wannan, to sai a ba su dama.
Mm.
Zai zuwa na ɗaya za ta yi kwalliya inda gashin ta fito da shi, a yi haƙuri, rigar ta ɗan ɗame, Nan ma ɗame ya ganta a dama sosai.
Na'am. Mm.
In ma an tsaga suka ɗin ya ga shara ba duk babu laifi. Musulunci bai haramta wannan ganin ba. Domin shi Imamu a zahiri ai cewa i shi ne so iya ce ma sai ta yi ta cire kayan tumbur, malamai suka yi ba ca suka ce ba su yadda ba. Saboda me? Idan ya mata wannan ganin zai ga inda ike, inda bai cika ba, yana tunanin ya za a yi wannan ɗinsa. Ta fito da ɗan mataku ɗaya biyu ya ganta, to shi kenan wannan fa ganin kuma wannan jikin da iga ko ina da wannan ya gani, ya ga tsawon wuyanta, ya ga irin kwance dantsanta, ya ga irin yatsunta, ya ga ko ina. To daga wannan fa za ta kuma zuwa ne sai fa da lullubin jikinta. Haka shari'a ta ce.
Na'am.
To daga nan idan aka ga ya gani shi kuma ba shi da buƙatar ya kuma ganin wannan, sai ya ce ya ƙara ƙoƙari. Idan manomi ne yana yin kunya bakwai fa gobe sai ya 10.
Lallai kuwa.
Eh, in a gurin aiki yake zuwa yana ɗan da gobe sai ya ƙara himma ka aiki ne ya kubuce. Duk wani abu da kake ma da Abubakar da wani sun ƙara himma, saboda me? Ka gano abin da ake buƙata kashe kuɗi akai.
Na'am.
Wannan jikin ta rufe da shi.
Mm.
To fa daga wannan shi kuma ba abin da yake ƙoƙari me zai yi wannan abin ya ga ya mallaka ya zo. To shine ake gane ɗan da izo neman aure, kamar da ka tambaya aiki na gari, ma'ana mai tarbiyya, mai sana'a, mai kuma wato mutunci.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Ma'ana wanda bai damu da cewa ai sai ya kuma ganin wannan kallo na biyu, ya san cewa kuma wannan ya haramta da kuma ganin sa, sai ya ajiye wani abu da yake da ka'ida da addinin musulunci ya ajiye.
Aje. Na'am. To yanzu idan muka kalli tsari da wasu matasan a yanzu sukan yi, musamman da zarar za ki ga sun ga mace ko akan titi ne, wata soyayyar ma sai a ƙulla ta a yi nisa. Ƙarshen ta ƙila ita akwai wanda aka bata ko kuma shi an masa wani alƙawarin daban ko an karɓan masa.
Eh.
Kiga an zo an samu matsala. Ita kuma wannan soyayyar fa, yadda ake gina wannan tsarin neman auren fa.
To ai Malam Abubakar su ne auren da ke sai ake cewa guntun aure.
Mm.
Shine wanda ba inda yake zuwa far ƙarƙarin sa yamma kuma lif auren ya kai bai kai ko ina ba.
Na'am.
Saboda mai kyalli ya gano bai bi ƙa'idodin da aka bi ba.
Mm.
Da haka da ba da ya gani ya ga tarin kumfa ne sai ɗauka ai wani dutse yana da sai je ƙasa
Idan na fuskanta kamar ya zubar da albarkar tun a wannan lokacin.
tun a waje. Da haka babu wani abu da zai gani ko wani abu za su taɓa samun jin daɗin auren ba. Ta gama gwallin, ta gama menene, ta gama bayyana ɗan ƙashin ɗan wane ne ya gama gani. Iya zuwa kwana ɗaya biyu a gidan sai ka ce wani amma ashe ma duk gashi nan ne bai nan ba. Amma da zarar ta bi wancan matakan shi ma bi wa'innan matakan.
Eh.
Auren iyayen ma taimaka masu suke da ƙarfin su. Ai da can haka ake iyaye.
Mm.
Yara su ake musu aure komai da ka sani za a yi, uba zai fitar da sadaki ya wanda da ake so haƙƙi ne na uba ya ba da wannan, sai dai ba shi da ƙarfi ne ake haƙuri.
To.
Haƙƙi ne na uba ya ba da sadakin ɗansa ya masa wannan na auren farko ya bayar da shi. To kun ga idan iga cewar shi ya ce bai zo shawara shi ya zo a ɗauko ya ce ya ce ta zai ce wani Allah ya kulle da abin sa mai ɗauka ya bashi ya kwashe ɗan abin kuma zai ci da babansa ya ba za a samu matsala.
A'a, ba zai yiwu ba sosai kuwa.
Amma duk sanda ka ba da matakan za ga komai yasa ana duba shi, ana duba shi, ana shiryawa.
Mm. Ana shiryawa, ana tsarawa.
Ita ma kuma ka yarinyar kuma wallahi irin wannan auren daɗewa yake danƙo. Duk auren da aka bi shi ai kullum ta kalle son ta son ta yake yi.
Mm. Ba ma a rabuwa ai ba maganar ma.
Ko yaushe aka kalli juna ƙauna shi take karuwa. Amma an yi auren ganta balbala a hanya iganta ya ga tsagawar suke ɗinta, ya ga wane ne ɗinta, ya bi ta kwana kaɗan. Idan ya je ƙarshe ta ci wasu mugayen tabbai ne ma a cikinta ta ko ina, ko wani ƙuraje ko ina, sai kuma tsiya ta taso. Amma yayin da ganta alliban nan yi mata ganin farko, ko da misali dan da a shari'ar musulunci in fa an taɓa yankan nan cinyar ta an mata faci ba sai an gaya maka ka zo aure.
Na'am. Mm.
Eh, idan an taɓa gyara wani abu daga jikinta an ɗan ɗinke shi an noƙe sai an bayani. Haka musulunci ya shirya. Kanta yana gwaguyayye ne ya sami wani nazura da aka samu ko wani kai aka samu na mata nan gashi nan ya siɗe sai fa an gaya mishi.
Mm. Na'am.
To idan aka biyo ta waccan hanya tsari Allah kunya yake ji ma i warware wani abin saboda wajen kunya iyayensa.
Na'am.
Amma shi tsinto abinsa sai ya yarwa da kansa ba mai matsa masa. Kun ga hikimar bin ta iyaye kenan da bin ka'idodin da ake so a tsari a musulunci a sami wannan.
Lallai kuwa. Mm. To masha Allah. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, shirin Sirrin Ma'aurata kuke kallo. Na tabbatar kun ƙara wato tabbatar da tsarin yadda yake a kasancewar wani sirri ne na musamman, duk da dai musulunci ya riga ya warware komai kuma ya ba da dama da tsarin yadda za a bi a gina komai, ba abin da aka yi shi a rufe, komai a bayyane aka yi shi. Malama Fatima ta Sallah Nabulsi Baƙo muke tattaunawa da ita a cikin wannan shiri mai albarka, kuma insha Allahu za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, kuma da zarar mun dawo shirin zai ɗora. Sannu.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk Kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Ƙaho, mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin rabin ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, Malama Fatima ta Sallah Nabulisi Bako ta kwararo bayani wanda ta bayyana yadda Musulunci ya tsara yadda mutum idan ya zo neman auren 'yarka ko 'yarki, kamala ko kuma hanyoyi ko sigar da ya biyo yayin neman auren, ta hakan akan iya gane cewar mutum ne wanda ya cancanta a bashi aure. Mu kalli yanayin zamani da yanayin yadda na fara magana tun a farko na cewar da yawa za ki ga waɗansu sukan yi auren ko kuma sukan fara neman auren su hauro ta katanga ba ta tsarin da Musulunci ya tsara ko ya ɗorar ba.
Na'am. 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 Na'am.
Idan mutum ya shigo ta irin wannan hanyar, menene hanyar da kike gani, wace hanya kike gani za a bi wajen ganin an gyara? Tunda dai so ake dai a yi auren, kuma ba mamaki ya gani ko bai san da hakan ba ne, ko kuma ya sani ya sha'afa.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am. Masha.
Wace hanya ya kamata a bi wajen ganin an gyara, an ɗora su akan hanya, an yi abin da ya kamata?
To alhamdulillah. Idan Allah ya sa wannan yaro ya taho ya yi karo da gidan tarbiyya, ai ba korarsa za a yi Malam Bakar.
Na'am.
Kama shi za a karɓe shi hannu biyu sai a wassafa masa cewa to madalla mun yi murna da zuwanka, amma muna son ganin magabatanka.
Na'am.
Idan ya je ɗauko 'yan yara kuci-kuci abokansa, to su ma nan ba korarsa za a yi ba.
Na'am.
Ce to madalla madalla, za a yi magana gemu da gemu, ma'ana girma da girma.
Eh.
Za a yi ƙoƙari a nan a nemi sanin ɗan waye, daga ina ike, yaya asalinsa yake, haka musulunci tsara.
Na'am.
Kun ga nan ba a ce an wofantar da zuwansa ba, ko kuma an jefa musu wasan ɓuya shi da yarinyar.
Mai sun kulla alaƙa mai ƙarfi wacce ba a sani ba.
Mm.
Tunda yanzu Allah ya sani shigo wannan wayoyi za su iya kulla abin su, wai ba a ce an haɗu gaba da gaba ba, za su kulla alaƙar su mai ƙarfi.
Eh.
To in dai kan gina sunna ce ta Annabi alaihi salatu wassalam, to za a yi ƙoƙarin yaya za a gani, ma'ana sai a bi su a hankali a hankali sai a yi gyara.
Mm. Mm.
To Allah zai shiga cikin wani lamarin a samu gyara akai. Amma in an ga cewar ba mai karɓa ba ne, ɗan dandale ne ma, ɗan leƙo ne izo irikita muku ƴarku, kar a bata ma damar fita.
Na'am.
Kar a bata, domin an gaya mana bai kawo ba, kar a bata damar fita. Ku kuma iyaye abin da so ku gane, su ne wa iyayen ɓangaren iyayen ƴaƴa mata wata irin fassara, ko kuma su kuma iyayen ko za ɗaukan wani abu shi kuma daban.
Mm.
Da zarar yaro ya zo zuwa ɗaya aka ji sai a ce to turo iyayensa, sai iyayen su ɗauka ce ake zo aure. A'a, kar a batta ma ta fita, to mun gode jona, amma ka turo da magabatan ka miji yaya shirin su yake da aurenka.
Mm.
Wallahi idan mai niyyar auren na Allah ne, zai je i kawo magabatan kuma za a yi magana mai kyau. In kwaɗan ka auren katanga ne na wasa, so ya zo rusa maka tarbiyyar gida, ba zai ƙara zuwa ba.
Eh.
Da haka ba a samun yaron kawai sai an samu iyayen kawai.
Mm. Mm.
Idan iyaye suka bari wasu gari da saboda ya zuwa farko ya ci ƙwarai da ya kawo ce ai wannan yanzu sai babban kamu, hasbunallahu wa ni'mal wakil, mutumin kirki ne.
Mm. Mutumin kirki ne. Mm.
In dai kirki zuwa leda kenan.
Mm. Ɗan manyan mutane.
To an dan manyan mutane masu riko babba ba, to sai ga gaba ɗaya Malam Abubakar Awan bai je ko ina ba.
Eh. Mm.
A ƙarshe ya cutar da yarinya, tunda akwai bin matakan da zai bi yana son ya cutar da yarinya, har da abokai ana haɗa baki a kai kuɗin zance, iyaye ba su sani ba. Wannan adadin kuɗin zancen akan ba da shi adadin cutar wadda za a yi yarinya, kuma a shafa a rasa wanda suka kawo kuɗin zancen, kowa sun gudu. Wannan ina ga muku wani tsari da ba za mu ba na son buɗa shi saboda kada mu ba wasu koyi su yi mummuna, su yi wannan, mu ba su wani su samu wani samfur za su hau kansa.
Mm. Ƙofa. Mm. Mm. Mm.
Ana samun wannan. Da haka iyaye su nutsu su kiyaye abin da muka musu, su dai tsaya su nace. Wasu kuma saboda raunin hankali sa ci waƙa a matsace sa to iyayensa kuma ya gudu. Kaji wani abu bakin ciki. To ya gudu sai mai je mana. A kowace mace akwai miji da Allah ya tsara mata, kuma shi ne zo aure ta mai tsari, mai zai zama tarbiyya an samu a ciki.
Mm.
Dan haka anan ina gani idan aka sami irin wannan, a tsaya a yi tsarin, kar a ce an bar wai shi ya ci gaba da mu'amala da yarinya. Wallahi ma'amalolin tsakanin 'yan matan nan ko ma'auratan da matan abin yana muni da gaske. Dan ni ko ƙawa ban yadda iyaye mata ku ba wa ƙawa dama. In kin ga sun zo suna jin kunyar juna, bincin ƙarƙashin su akwai sharri. Ina so ku fahimci wannan iyaye mata.
Mm.
Idan ƙawa zo da ƙawa tana wanci ko ta haɗa mata kayan hidima ko ta kawo wani abu ta mata kyakkyawar kyauta, mai binciki wannan karke da ita waye ba ta yanya budurwa. Uwarta za ta bata ko uwanta ya kata ne kata ƙawa kayayyaki, wannan akwai matsala. Sai dai in soyayya suke ta kamincin da uwa da kawaye da iyaye da iyayen da suka zo, ko mai an san da uwa ce za a iya karɓa.
Na'am.
Amma a yanzu wata ga kawa ta ga kawa tana jin kunyarta, akwai munafunci a ƙasa. Ku bincika kunyar da ake ji, ɗa namiji kaɗai ake jin kunya tsakanin mace da mace, amma ke yar wake mace ina wanda dalilin kike ji kunyarta in ba wani abu da shirya na sharri tugu a ƙasa ba.
Na'am.
Lalle a bi wannan da kyau. Ana samun wannan matsalolin suna taɓa gidan aure kuma suna lalata mai gida aurensa da matarsa.
To masha Allah. Saboda lokaci dole a nan za mu dakata, amma kafin mu yi sallama, malama ban sani ba ko kina da tsaraba ga masu kallo.
Akwai to tsaraba yawa, to akwai wasu abubuwan da nake so ko da yaushe.
To, eh.
Na farko,
Na'am.
kaman wannan, so da mu fara ta kan karatuttukan yara da irin matsala da samu, ko kaga yaro yana karatu yana samun juyewar rashin fahimta ko wani abu, muna ba su irin wannan da muke ce mishi wato maganin karatun yara, warware kwalwa ko yawan abu da ya dame su haka.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Akwai wannan da muke na ɓangaren yara ko masu neman ilimi da sauransu, akwai wanda muke ajiye musu za a samu fasaha da tsayawarsu da karatun kuma ita fi daidai.
Mm. Na'am. Na'am.
Ɗaya kenan.
Mm.
Akwai wanda ma da muke ajiya muna kira shaka warke.
Eh.
Wannan shaka warke ya ƙunshi kai ya ƙunshi ita, ma'ana mace da namiji ne musu amfani.
Na'am.
Sanyin mara da yake riƙe mara ɗa namiji ki kasa samun wani sukuni ko a wajen auratayya ko a makamantansu, ko ita macen haka ta saraka samu wata wannan ɗinta, duk wannan shaka warke abubuwansa har tumbin mutum sauke ma ike, yana warware duk wata matsala, yana bubbuɗe kafofin jini da shauransu na samun jinin al'ada ya fita sosai.
Na'am.
Sanyi mai riƙe wannan.
Na'am.
Yawa ya ishe ka haka?
A'a, ki ƙara musu.
To akwai wannan da ake ce mishi wato Ingantaccen maganin a yi ɗan afuwa da ya faɗarsa na samun bushewa ta matsala ta mata, wanda ake samun macen ta samu matsala wajen ba ta samun jikinta ya zama ba wata ni'ima, ba wani abu, ko kuma shi ɗan namijin dai a haƙuri da nauyi magana rashin samun ruwan jikinsa ko ya lalace ko wani abu haka.
Eh. Na'am.
Wannan ma ana shan sa ƙaramin cokali safe da yamma, ko da zuma ko da madara ko a ruwan shayi, ana samun warware duk wannan matsalar. Wata matsala ta bushewa da mata suke samu na sanyi, wannan yana ɗauke mata shi gabaki ɗaya daga jikinta. Yawwa, sai kuma wanda ake ce mishi mai ingarma na maza da mata.
Na'am.
Shi wannan mai ingarma wato ya ƙunshi abu mai yawa, yana maganin sanyi, yana sanya wato ni'imar jiki ta mace da namiji, yana sanya gogewar fatan jikin mace ta kyau, yana kawar da kasala lokacin auratayya, yana maganin ciwon sanyi, yana sanya kuzari ga ma'aurata idan za a aure a samu kuzari, yana maganin zafin mara ya mace, yana kawar da cututtukan da suka sashi cikin mahaifa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan duk gaba ɗaya ana kasa shi bakwai ne a sha shi a kwana 7. Wani abubuwan duk ya kwasa gaba ɗaya yana yi wa mace namiji. A yan roba ki kaɗan za a gan shi ake wannan ɗinsa.
Na'am. To alhamdulillah. Masu kallon mu dai ba iya su kenan ba saboda lokaci, wannan kamar aka ce taɓa ka lashe.
Gaskiya Malam Abubakar.
Kuma waɗannan abubuwa ne masu sauƙin gaske.
Gaskiya.
Sannan kuma ita take yin su, ba ma wai wani ke yi a kawo ba. A nan ake yi, ta san abubuwan da take haɗawa ta yi. To duk mai buƙata sai ya tuntuɓi lambar da ke ƙasa domin jin yadda zai samu waɗannan. Kuma wai ɗaiɗai kawai ake sayarwa ko za a iya bayar da sari kamar waɗansu waɗanda suke wasu garuruwan ko wasu ƙasashen?
Eh, a ƙwarai sosai.
Eh.
Ana ma masu sara kai, da aka zo sarin duk abin da wata mai sari zo, abin da duk ya kai inda nake mata su ƙaru.
Na'am.
In kin sari abu ya kai 10,000, wallahi mafi ƙaranci in ƙara mata ƙasa da na 4,000
Na'am. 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 To kun jima.
a kai.
Wato wannan ni ma ina jin zan shigo kasuwan nan.
Eh, dan ita ma ta zama da muka ji daɗin abun, yara mata da yawa sun rufa kansu asiri wannan.
Eh.
Akwai wata ta burge ni a cikin masu irin wannan kayan.
Na'am.
Suna gidan haya, ita ta biya gidan haya da mijin suke cikin yanzu ɗan ƙarami ɗaki, ta kuma ce ta mallaka mijin nata.
Ba ma lallai ƙila ya sani ba.
Ta ce mai gida shi ta ba ce ne mun shi ba ta goyon baya.
To
Ta ce Allah malama ce mu zauna gashi nan.
eh.
Ta ce to kuma zai ƙara wata fa, sai ta ce a ce to.
To malama muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
A wannan lokaci sai ki sallama ga masu kallon mu zuwa lokaci na gaba idan Allah ya kai mu.
Amin. To ƴan uwana da ƴaƴanmu da masu kallon wannan shiri mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, sai gani na gaba.
To wa alaiki salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. A malama Fatima ta Sallah Nabulsi Bako kenan muka tattauna da ita a cikin wannan shiri na sirrin ma'aurata. Kamar yadda kuka ji, shiri ne wanda ya ƙunshi abubuwa daban-daban waɗanda suka shafi ma'aurata. Wanda muke kawo muku kuma a dukkanin ranar Talata da misalin ƙarfe 3 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da kuma Chadi a tashar mu ta YouTube, wato Mujallar Matashiya. A madadin malama muna godiya, sai wanda ya sada mu da ku Bashir Muhammad, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma da wani makon idan Allah ya kai mu. Bisalam.